Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Yanzu ma Maryam Dauda ce tare da Zara Aminu Fage da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na dare a yau Juma'a 10 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wasu da aka kama bisa zargin barayin daji ne a jihar Sokoto sun bayyana cewa akan dole suka aikata ayyukan ta'addanci saboda a koda yaushe a daji suke zama.
Zama da su dole na, ko ku kashe mu ko ku raya mu. In mun kace muna da zaɓi, dole sai mun bar daji. Ba mu da sana'a gari, dole sai daji. Ka je daji ka ga ana barna, ka zo ka yi magana, ka ga an kashe ka. Domin Allah, domin Annabi, ba ku gaya min ta ya za a gyara.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa hukumomin jihar Maraɗi a jamhuriyar Nijar sun kira wani taro da ya tattaro wakilan manoma da makiyaya don tattauna batun kawar da rikice-rikicen da ke faruwa tsakaninsu a lokacin kaka. Muna kuma tafa da rahoto na musamman daga ƙasar Kamaru akan ciwon idon Apollo. Har ila yau daga ƙasar ta Kamaru kuma za mu kawo muku labaran wasanni. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Jakadan Amurka kan sauyin yanayi John Kerry ya ce tattaunawar da ya yi da takwaran aikinsa na ƙasar China Xi Jinping a wannan makon ta haifar da wasu yarjeniyoyi kan batutuwan da suka shafi sauyin yanayi, wanda suka sanya shi ya samu ƙwarin gwiwa game da taron kolin sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka shirya gudanarwa a ƙarshen wannan wata a Dubai. Da yake jawabi a dandalin Bloomberg a Singapore a yau Juma'a, Kerry ya ce ya gana na tsawon kwanaki 4 a cikin wannan mako da wakilin China Xi Jinping a California, inda ya bayyana tattaunawar tasu a matsayin mai amfani kuma ba tare da bayar da cikakken bayani ba. Ya ce sun cimma wata yarjejeniya kan rage hayaki mai cutarwa da kuma alƙiblar da ya kamata su bi. Kerry ya ƙara da cewa, "Ina da ƙwarin gwiwa akan hakan." Kuma ya ce nan ba da jimawa ba za a fitar da cikakkun bayanai kan yarjejeniyoyin. Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gaya ma gidan talabijin na Fox News a jiya Alhamis cewa Isra'ila ba ta da sha'awar mamaye ko kuma mulkar Gaza. Shugaban na Isra'ila kuma ya ce ba su da sha'awar tsagaita wuta, ya ce tsagaita wuta da Hamas na nufin miƙa wuya kenan. A farkon makon nan ne shugaban na Isra'ila ya ce Isra'ila za ta kula da tsaron Gaza ba tare da bayar da cikakken bayani kan yadda hakan zai kasance ba. A jiya Alhamis, Netanyahu ya faɗa ma gidan talabijin na Fox cewa ya kamata a girke rundunar ƙwarai ta tsaro a Gaza don daƙile barazanar 'yan bindiga kamar hare-haren Hamas a kan Isra'ila. Sakataren harkokin wajen Amurka a Antony Blinken ya ce an samu wasu ci gaba wajen kare Falasɗina fararen hula, amma akwai buƙatar yin abin da zai rage asarar rayuka da kuma kai agajin jin kai a Gaza. "Mun ga ci gaba, amma akwai buƙatar ganin fiye da hakan," abin da Blinken ya faɗa manema labarai kenan a New Delhi a ƙarshen rangadin kwanaki 9 na ƙasashe takwas wanda ya mayar da hankali sosai kan rikicin Gabas ta Tsakiya da ke ƙara taɓarɓarewa. A jiya Alhamis ne Isra'ila ta amince za ta riƙa dakatar da farmakin da take kai wa mayaƙan Hamas a wasu yankuna na arewacin Gaza na tsawon sa'o'i 4 a kowace rana, a cewar jami'an fadar White House. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Juma'a ma'aikatar tsaron Birtaniya ta sanar da cewa an kashe wani matukin jirgin ruwa tare da ma'aikatan jirgin guda uku da wani ma'aikacin tashar jirgin ruwa da makami mai linzami samfurin AS-17 Krypton na ƙasar Rasha a ranar Larabar da ta gabata. Makamin ya afkawa jirgin ruwan dakon kaya na farar hular Liberia a tashar jirgin ruwa na Pivdenny da ke Odessa a Ukraine. A cewar ma'aikatar kula da madafun more rayuwa ta Ukraine, jirgin yana loda ma'adanan ƙarfe da zai yi nufi China mai ƙawance da Rasha.
Ma'aikatar tsaron Birtaniya a cikin rahotonta na yau da kullum kan Ukraine ta ce makamin wataƙila ana amfani da shi ne wajen kai hari ga tashar bayar da bayanai na sojojin Ukraine a yankin. Ma'aikatar ta ce ba tare da tashar bayar da bayanai mai aiki ba, akwai yiwuwar cewa makamin da aka harba ɗin ya auna na'urar bayanai ta jirgin farar hula ne. Da yammacin jiya Alhamis, babban jami'in kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa na Ukraine ya ce adadin motocin dakon kaya da ke kan hanyar zuwa tashar jirgin ruwa na yankin Odessa a ƙasar Ukraine na ci gaba da ƙaruwa sakamakon nasarar da aka samu a madadin hanyar fitar da kaya ta tekun Bahar al-Aswad. Valery Kachu, mataimakin daraktan sashen kasuwancin jiragen ƙasa na Ukraine, ya faɗa a shafinsa na Facebook cewa a cikin makon da ya gabata adadin motocin dakon hatsi da ke zuwa tashar jirgin ruwa na Odessa ya ƙaru fiye da kashi 26. Ya ce a kowace rana ana sauke lodin motoci har 970 a tashar jiragen ruwan. Mako ɗaya kafin haka adadin motocin ya haura da kusan kashi 50.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a ɓangaren rahotanninmu za mu fara da jihar Sokoto a Najeriya. Wasu da aka kama bisa zargin barayin daji ne sun bayyana cewa akan tilas suka aikata ayyukan ta'addanci, saboda a koda yaushe a daji suke zama suna samun abin dogaro da kai, kuma a nan ne 'yan bindiga ke kitsa munanan ayyukansu. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da masana lamuran tsaro ke ganin cewa ta yiwu yin watsi da shawarar samar da rundunar tsaro ta cikin daji na taka rawa a ci gaba da ganin ayyukan ta'addancin. Wakilin Muryar Amurka Muhammad Nasir na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
An kwashe shekaru 'yan Najeriya na kokawa akan yadda ayyukan 'yan bindiga ke haddabar jama'a, musamman a yankin Arewa, duk da yake mahukunta na ɗaukar matakai da daƙile ayyukan na 'yan bindiga. Daga cikin ƙoƙarin da mahukunta ke yi, jami'an tsaro sun yi ta kashewa da kuma kama barayin daji, amma dai har yanzu ba a samu nasarar daƙile ayyukan baki ɗaya ba. Wasu barayi da rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama a Sokoto sun yi ikirari akan ayyukan da suke aikatawa da kuma dalilansu.
Gaskiya Wurno dai mun zo so ɗaya. An je ɗauka wani ba a same shi. Hura can ba an je an ka samu mutum guda.
Sunana Shehu daga Zuru. Zama da su dole na, ko ku kashe mu ko ku raya mu, amma mu zama da su a daji dole ne. Duk wanda ya buɗi baki yake zai wani abu ba da shi ba. Ni ban da zaɓi, don in nice ina da zaɓi. In mun ce muna da zaɓi, dole sai mun bar daji. Mu muna da sana'a a gari? Ba mu da sana'a a gari, dole sai daji. Ka je daji ka ga ana barna, ka zo ka yi magana, ka ga an kashe ka. Gobe wanga ya gani ya ga an kashe shi. Domin Allah, domin Annabi fa, ku gaya min ta ya za a gyara.
Wannan kan iya kasancewa manuniya akan muhimmancin shawarar da masana tsaro kamar Detective Awal Baladiri mai iya ke bayarwa ta a samar da rundunar tsaro ta cikin daji.
Ba a bi hanyoyin da ƙwararru masana suka ce a yi ba tintini na Forest Marshal, wato jami'an tsaro na cikin dazuzzuka, da Center for Intelligence Research, wannan cibiyar ta gudanar da karɓar bayanan sirri ta Forest Marshal, ita ce dokar da za ta ƙarar da harkar kidnapping ɗin da terrorism ɗin gaba ɗaya.
To sai dai jami'an tsaro na ganin cewa ayyukan masu tseguntawa barayi bayanai sun fi kawo musu cikas ga ayyukansu, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda a jihar Sokoto Ali Hayatu Kai Gama ke cewa.
Informant za su bamu bayanai na sirri, bayanan da suka bamu na sirri haka kuma za su kai wa abokan gabanmu su gaya musu. Idan ba mu yi hankali ba, ko cikin tafiya sai su riga mu samu clash tsakaninmu da su ba tare da mun sani ba. Informant ne suka sa faɗan yana ya ɗau sawo. In ba haka ba, abu ne wanda ba zai ɗauke mu wani lokaci ba.
A nasu haujin, mahukunta jinjina suka ƙara yi ga jami'an tsaro saboda nasarorin da suke samu akan 'yan ta'adda, tare da alwashin ƙara bayar da goyon baya ga jami'an, kamar yadda mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Sokoto akan lamuran tsaro, Kanal Ahmad A. Usman mai ritaya, ya nuna a lokacin da ya ziyarci hedikwatar rundunar 'yan sanda da ke Sokoto.
Su a matsayinsu suna da special squad wanda in ka duba na akwai su special train, tunda ba kowanne ma ma'aikaci ba ne Yake da yanayin wannan aiki. Mun gamsu da abun da suke, insha Allah.
Da yake shirye-shirye sun kan kama tsakanin gwamnatocin jihohin arewa maso yamma na ɗaukar matakai na bai ɗaya na kawar da ayyukan 'yan bindiga ta hanyar kafa rundunonin tsaro, watakila gwada amfani da shawarwarin masana kan iya taimakawa ga samun nasara. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Madalla a gaida Muhammad Nasir. Yanzu kuma za mu tsallaka jamhuriyar Nijar. A ƙoƙarin shawo kan rikicin makiyaya da manoma, hukumomin jihar Maraɗi sun kira wani taro da ya haɗa wakilan ɓangarorin biyu don fidda ranar sakin gonaki. Makiyayan dai sun ce matsalar rashin abincin dabbobi da wadataccen ruwa ne dalilinsu na kai dabbobinsu kiwo a gonaki. Wakilin Muryar Amurka Mansur Sani ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A kowace shekara mahukunta na ɗaukar matakai daban-daban a wannan ƙasa ta Nijar domin kiyaye faruwar rikici na manoma da makiyaya wanda bai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Fillar irin wannan rigima da ta faru a Danja gari Maraɗi tsakanin makiyaya da manoma ta yi sanadin rasa rayuka uku a ranar Juma'ar da ta gabata. Domin yi wa tufkar hanci da kuma gudun sake faruwar haka ne ya sanya gwamnatin jihar ta Maraɗi tara illahirin shugabannin makiyaya da manoma da sauran shugabannin gari domin yin taron yini ɗaya da ke waye kai da kuma tsaida ranar da manoma za su saki gonakai ga makiyaya domin baiwa kowa haƙƙin shi. Gallaba Daji, magatakardan gwamnatin jihar mai kula da tsarin filayen karkara da dokokin da ke kare su, a matsayin shi na shugaban taron ya yi bayani.
Duka kowace gunduma duk sun zo nan da marori da prefe da ƙungiyoyin manoma da makiyaya duka. Wannan taron ya tsaye da ranar da 30 da wata wanga da muke ciki, kamar wajen ƙasar Barmo ake iya ana iya an sake kamar duka bisashe suna kiwo na wanda ya kamata. A nan a canjin gundumomin kamar duka department aka ce sai kamar 20 ga wata mai zuwa ta Disamba sa'annan za a sake duka gonaki kenan da bisashe su. Masu iko, saraki, ƙungiyoyin manoma, ƙungiyoyin makiyaya, duka kowane a wurin da suke shi ba da labari bisa ga abin da an ka tsaida, kuma don a samu a kare duka a rasa aka a samu tashi hankali tsakanin manoma da makiyaya. Kowa shi san abin da an ka tsaida kuma shi amfani da wannan ranar da an ka tsaida.
A nasa ɓangare, shugabannin manoma da makiyaya sun gamsu da wannan tsari.
Wanga taro, ai taro ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa na kawo rigakafi. Kaga dai kowane magabaci yana nan, kowane wakili yana nan, wanda aka san kusa ne cikin garinsu ko cikin karkararsu. Zaman da muke da makiyayan da manomanmu ana zaman lahiya, uwaye da kakanni tare ake. Shi taro na jan hankali bai da latti, ko da yaushe aka yi shi yana da amfani.
Muna kwatanta musu in kuka safko kar ku sai ku fada cikin gonakai, tunda akwai doka wadda gwamnati ya tanada. In ka kuskura ba a saki gona ba ka shiga cikin gona, ka san da akwai doka wadda tana iya bugun ka. Kenan wannan abubuwan duka ka yi dalilan da yasa arewa dai ne ke da matsala. Kiran da muke yi, ya kamata a ce a riyoji wanda duk wajajen na inda an samu karamcin ruwan sama, tun daga riyoji kenan ana iya a sabka a nan a riƙa shan ruwa, kenan abubuwan da sauƙi.
Karamcin abinci da aka samu a wannan shekara a damunar bana a wasu yankuna da dama a ƙasar ta Nijar, wanda ya jawo rashin abincin jama'a da ke shafar abincin na dabbobi, wanda shine yake sa makiyayan kagara har dabbobinsu ke shiga gonakai, irin haka na faruwa. Tare da fatan ɓangarorin biyu, manoma da makiyaya, kowa zai bi doka, domin an ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Mansur Sani, Muryar Amurka, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
Madalla a gaida Mansur Sani.
Conjunctivitis da aka fi sani da sunan Apollo haushi ne ko kuma kumburi na conjunctiva wanda ke rufe farin ido. Ana iya haifar da shi ta hanyar allergy ko kuma ta hanyar kamuwa da cuta daga ƙwayoyin cuta. Cutar Apollo na iya zama mai saurin yaɗuwa kuma tana yaɗuwa ne ta hanyar haɗuwa da ɓoye daga idon mai cutar. Dr. Ɗahiru Garba Yaro ya ce,
In Apollo ya kama mutum asibiti ana kiran shi conjunctivitis, ya fara tafiya asibitin tukuna. Kada ya soma treatment a quartier, fara tafiya asibiti. In ya je asibiti nan ne za a yi determine in conjunctivitis ne ma za a samu mishi magani.
Alamun cutar Apollo sun haɗa ne Da idanu da suke rikidewa su koma jajir, da kuma ƙaiƙayi da yake addabar idanun tare da fidda ruwa ko kuma kwantsa a kusa da ido. Baba Sa'a na mai cewa.
Ciwon Apollo dai yana da zafi sosai a ido. In ba ka yi wasa ba, ko sujjada ba za ka iya ba. Yana da raɗaɗi. Kwana 3 ka za ka yaba zafin raɗaɗin ciwo. Zai sa ma kuntsa, idon ka zai yi jajawur. Abin da ya ba ta komai shi dai Allah ya sawaka.
Ministan lafiyan jama'a, Mr. Manaouda Malachie, ya ba da sanarwa sake ɓullar cutar Apollo a ƙasar. Abin da ya dace a yi amfani da shi lokacin da cutar ta ɓullo shine magungunan shafawa kamar su Moxifloxacin, Ciprofloxacin da kuma sauransu masu tasirin gaske a kan cutar.
Amma ya zauna a anguwa, cutar na ci gaba, yana da tuyin idon shi ne. Kuma ya dinga jin labaru. In Apollo ya kasance epidemi ne, zai announce a radio, kuma aka announce radio kuma zai announce kuma ya mutum zai.
Duban tsawon lokaci da conjunctivitis ke ɗauka, wanda ya kai tsawon mako 1 zuwa 2, majinyaci na wahala matuƙa gayya, cutar na takura shi. Malam Muhammadu Murtala gani yake yi cewa.
Wannan cuta dai muna jinta tun da nesa da nesa da nesa wallahi. Tun na can Yawunde ina ji ana an ce wannan cuta ta zo tana Garwa. To da Allah ya kawo ni ga wanda kuma to da Allah ya zan kamu da wannan cuta. Shikenan sati na ɗaya, biyu, uku na shiga masallaci dai na fito masallacin asuba'i na kwanta hakan nan na ci ido da ɗan ƙaiƙayi dai wannan rana, amma dai ban aza dai wani abu ba. Shi wannan yini da ya wuce, to kwanan gobe jibi shikenan na tashi da ido a rube duk kuntsa ido ya ki bodowa. Na yi salati da salar da Ubangiji, na yi wanka na kintsa, na ce ta wannan bari in gudun je asibiti da sauri sauri an je wajen yan kiwon lafiyan nan su sanar da ni domin kada a yi abu a cikin duhu ban san komai ba. Na kwashi gudu kenan na tafi can hospital central, ana kiran shi can babban dokta. Na je na samu wani likita kenan ya yi mini duba wajen can wajen mutane masu ido. Na ce da shi gashi na yi mishi bayani dai na kwanta dai ni dai ido na kaikayi, na waye gari kuma ido ya rufe, ce kun tsare kawai ido yake ta shi zafi. Ya duba mini me yake faruwa kenan, yake ce mini a ba wani abu ba ne, Apollo ne wallahi ta kama ni. Ya ce Apollo ya aka yi, a ina na same ta? Ya ce haka take zuwa kawai ba wai neman ta ake. Ya ce okay ba laifi, to me magani, me bai faɗa min mafitan ta, me mafita kenan. Ya ce mini a akwai ɗan abun da zai rubuta mini in je nan ɗakin nasu nan sai da magani za a bani na ɗigawa da na haɗiya, to in Allah ya yarda dai a cikin kwana 1, 2 zuwa 3, 4 insha Allah zan samu sauƙi. Kenan na ɗauki wannan takarda na mika mun je na kenan na zo na mika musu nan wajen masu sayar da magunguna, suka gani kenan suka bani abun da za su bani, abun da ya likita rubuta musu duk suka bani shi, na ba su kuɗin su. Na zo gida na yi wannan yanda suka ce mini ne wannan aiki na ɗiɗɗiga wanda zan ɗiga, na haɗi wanda zan haɗiya, a cikin dai kwana 1, 2 na ga ɗan canji.
Ana buƙatar nisantar da kai ko keɓewa a yayin rashin lafiya idan aka yi la'akari da saurin kamuwa da wannan cuta ta ƙwayar cuta.
To dan kwana 4 zuwa 6 kuma ya sake dawowa yana ciwon kuntsan ya sake dawowa. Shi ne ma wani ɗan dattijo dan magana ya ce a ta kai aboki dan Allah ka je ka yi haɗa man da na gargajiya ka gani.
Menene magungunan kaka game da conjunctivitis? Wasu na ganin cewa nono da zuma da yawan tsafta na magance ƙwayoyin cutar wanda ke takura jama'a sosai.
Akwai dama wani malami da na sani ana kiran shi Dr. Zaki daga Najeriya ya zo, asali ɗan Zaria ne. To ba irin magungunan gaskiya da baya da. Na ji shi ma na ji na mishi wannan bayani, yake ce mini to a gaskiya Malam Murtala akwai wannan magani gaskiya na wannan zafi idon naka za yi, amma ga da zaka bai. Na ce malam an gama zan baka. Na da ke dudduba da ya haɗa mini duk dai magungunan na nan a haɗe a cikin ɗan wani ɗan kwali ne hakan nan, amma an haɗa ƙwaya da yawa ciki, wani ganyen menene jijiyan sassaƙin kaza kaza, ya ce duk da ɗauki ka je kana ɗigawa ka ɗiga idan ga kwana 2 ka warke da izinin Allah.
Abin da ya kamata ka guji a lokacin da ka kamu shine yawan shafa idanunka, domin hakan zai iya ƙara tsananin kumburi. Bugu da ƙari, haɗarin kamuwa ga waɗanda suke zaune a kewayen na haɓaka.
Ta kama iyalin na ta tashi suke ce min, a da gida yi ni ma ido na saka mun ce a to kake damu, kake damu, na san mun san mafita. Kawai na tashi direct, ban je ma asibiti ba, na je nan wajen Dr. Zaki. In ce to gashi ni ba gaskiya gashi abun da kace Allah ya bani sauƙi, Allah ya taimake ni, na yi warki, amma ya kama iyali na, to ka bani abun da ka bani nan in bata ita ma don Allah ta samu ita ma ta warke. Ya ce a ba komai, ga su kaya guda ai. Muka gama na ɗauka na kama ta. Ni a madadin na yi sati 2, ita ta sati ɗaya.
Alkaluman sa ido kan lafiya sun nuna cewa tsawon makonni da dama aka samu ƙaruwar masu kamuwa da cutar ba zato ba tsammani a ƙasar. Bugu da ƙari, a ra'ayin ƙwararre, annobar cutar ta fi amari da kuma yaɗuwa a yankuna masu yawan gaske, masu yanayin zafi da daushi. Cuta ce ta gama gari, wacce galibi ba ta da illa ga hangen nesa idan babu rikitarwa. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré cibiyar Adamawan Kamaru.
A gaida Muhammadu Rabi'u Ɗanba, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Gobe ne za a gudanar da zaɓen shugaban hukumar ƙwallon kafar ƙasar Jamhuriyar Kamaru na FECAFOOT. Sai dai al'amuran yana neman rincaɓewa tsakanin 'yan takarkarin guda biyu. Saidu Mbombo Njoya, tsohon shugaban ƙungiyar kuma mataimaki na biyar a ƙungiyar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka, ka tsakaninsa da tsohon kaftin kafin wuta zafi na ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru Indomitable Lions, Samuel Eto'o. Al'umma suna ganin al'amarin za a yi kalan barta a tsakanin su. Malam Zakari Sa'adu masanin harkokin ƙwallon kafa ne na ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, ga ra'ayinsa a kan wannan zaɓen da za a gudana, ko Samuel Eto'o zai iya hayewa ko kuma Sayidu Mbombo Njoyan.
Eh to, Muhammad Awal Garba, game da zaɓen da za a yi ranar 11 ga wannan wata da muke ciki, wato ranar Asabar kenan, Kamaru ta ɗau zafi a ko ta wani ɓangare, ana nan ana yaƙin neman zaɓe tsakanin wato Samuel Eto'o Fils da kuma Saidu Mbombo Njoya mai barin gado. Kuma sanin kowa ne Samuel Eto'o Fils yau kusan watanni 2 kenan gabatar kansa a matsayin wanda zai tsaya takara na wannan zaɓen, kuma a yanzu hakan nan ya samu goyon bayan dukkan tsofaffin wato 'yan wasan ƙwallon kafar ƙasar Kamaru ƙarƙashin jagorancin wata ƙungiya da ake kira SYNAFOC, da ainihin wato tsohon ɗan wasa Shirmi Shtap yake jagoranta. A kwanakin baya, zan ce yau kwanaki 2, aka yi taro wadda aka buƙaci duk tsofaffin 'yan wasa su mara wa Samuel Eto'o baya. Kuma a yanzu hakan nan Samuel Eto'o ya samu goyon bayan ma shi kanshi Emmanuel Maboang Kessack, wanda yake ɗaya daga cikin wanda zai tsaya takarar wannan zaɓen, ya jinye kansa, ya ce zai mara ma Samuel Eto'o baya. To ga dukkan alamu sai zama da cewa ita hukumar wasan ƙwallon kafan ƙasar Kamaru ko kuma wasan ƙwallon kafar wato nahiyar Afirka, CAF, da ita FIFA ta jawa gwamnatin Kamaru kunne kar ta tsoma baki a cikin wannan harkar, saboda da akwai kishin kishin wanda ake gani kamar mai yiwuwa ne ita wato gwamnatin Kamaru ta zaɓi mutum guda wacce za ta jagoranci wannan hukumar tsawon shekaru 4 masu zuwa. To wannan shine abin da zan iya gaya maka a halin yanzu.
Mama Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
To madalla, yanzu kuma ga labaran duniya, amma wannan karan a taƙaice.
Jakadan Amurka kan sauyin yanayi John Kerry ya ce tattaunawar da ya yi da takwaran aikinsa na ƙasar China Xie Zhenhua a wannan makon ta haifar da wasu yarjeniyoyi kan batutuwan da suka shafi sauyin yanayi, wanda suka sanya shi ya samu ƙwarin gwiwa game da taron kolin sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka shirya gudanarwa a ƙarshen wannan wata a Dubai. Da yake jawabi a dandalin Bloomberg a Singapore a yau Juma'a, Kerry ya ce ya gana na tsawon kwanaki 4 a cikin wannan mako da wakilin China Xie Zhenhua a California, inda ya bayyana tattaunawar tasu a matsayin mai amfani. Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gaya ma gidan talabijin na Fox News a jiya Alhamis cewa Isra'ila ba ta da sha'awar mamaye ko kuma mulkar Gaza. Shugaban na Isra'ila kuma ya ce ba su da sha'awar tsagaita wuta, ya ce tsagaita wuta da Hamas na nufin miƙa wuya kenan.
Sakataren harkokin wajen Amurka a Antony Blinken ya ce an samu wasu ci gaba wajen kare Falasɗina fararen hula, amma akwai buƙatar yin abin da zai rage asarar rayuka da kuma kai agajin jin kai a Gaza. Mun ga ci gaba, amma akwai buƙatar ganin fiye da hakan, abin da Blinken ya faɗa manema labarai kenan a New Delhi a ƙarshen rangadin kwanaki 9 na ƙasashe takwas wanda ya mayar da hankali sosai kan rikicin Gabas ta Tsakiya da ke ƙara taɓarɓarewa. A yau Juma'a ma'aikatar tsaron Birtaniya ta sanar da cewa an kashe wani matukin jirgin ruwa tare da ma'aikatan jirgin guda uku da wani ma'aikacin tashar jirgin ruwa da makami mai linzami samfurin AS-17 Krypton na ƙasar Rasha a ranar Larabar da ta gabata. Makamin ya afkawa jirgin ruwan dakon kaya na farar hular Liberia a tashar jirgin ruwa na Pivdenne da ke Odessa a Ukraine.
Masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji abokan aiki madauke da wani sabon shirin. A madadin Zara Aminu Fage da ta taya na gabatar da shirin, da Fiona wa mayinan dudu da ta haɗa shirin da ma ba da umarni, da ma injiniyan mu na yau. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.